Abban Sojoji, littafi na 188. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 188. A littafin da ya gabata, littafi na 189 a da bakwai, mun dakata ne daidai inda tana buƙatar hutu, bai kamata mu takura mata da tambayoyi ba. Idan ta huta sai mu yi magana da ita, a cewar Hajiya Azima. Daga haka babu wanda ya ƙara tambayar ta. Matsawa Abu ta yi kusa da ita, ta sanya hannuwanta ta rungumo ta a jikinta, wani irin zafi dama kuma kullum jikinta zazzaɓi take. Allah ya baki lafiya sai rishi. Amin umma. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Momi kuwa bayan fitar Umar da sauri ta bi bayan shi. Wai Umar, me yasa zaka ɗauko ta? Haka muka yi da kai? Juyawa ya fuskar shi san babu annuri a cikinta. Haba momi, dan me zai bar ta a can? An ƙuntata rayuwar yarinyar nan sosai. Na farko an cutar da ita, na biyu kuma an kai ta wani wuri inda ma bata san kowa ba. Hakanan ya raba ta da kowa nata. Lokacin da je kuka ta dinga yi min tana roƙona hannuwana akan in tafi da ita gida ko ta kashe kanta. Shi yasa na yanke shawaran ɗauko ta tunda dai jikin nata da sauƙi. Shikenan Umar, ni ma na yi tunani a dawo da ita gida. Kawai ina fargabar halin da za su shiga ne idan ma suka ganta a haka. Kada ki damu mummy, rashin ganin ta kusa da su shi yafi haɗari. Amma in tana tare da su to da sauƙi. Ita kanta ta fi son cin cikin ƴan uwanta domin dai za ta fi samun kwanciyar hankali. Jinjina kai momi ta yi, wannan haka yake, na gode sosai Umar. Ta karasa magana tare da juyawa ta nufi kicin. Shi kuma ya wuce ɗakin Abu Sufyan, hannu ya saka yana ƙwanƙwasa ƙofar. A lokacin Abu Sufyan yana ta faman zariya a cikin ɗaki, damuwa duk ta bi ta ishe shi. Jin nokin ɗin ƙofar ya sa shi yin hanzarin juyawa ya je ya buɗe mishi. Tun da ya ga fuskar Umar a washe, ran shi ya bashi cewa akwai labari mai daɗi. Muryar shi na kyarma ya ce, Umar, an gano inda suke? Fuskar Umar ɗauke da murmushi ya ce, yanzu haka ma Sirri tana a ɗakin su. Tun kan ya kai ƙarshen magana Abu Sufyan ya fice da sauri har yana tuntuɓe. Suna zaune saman gado sun zagaye ta. Sai gashi ya banko ƙofar ɗaki yana ambaton sunanta. Serish, yadda ka san makoshin shi zai bullo tsabagen yadda ya buɗe murya yake kiran sunanta. Dadi, ta amsa mishi fuskar ta ɗauke da murmushi. Wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyar shi, da sauri ya karasa suka matsa mishi. Ya hau saman gado ya rungumo ta a jikin shi. Wata iriyar nan nauyin ajiyan zuciya ya sauke. Wasu irin zafafan hawaye ne suka wanke mishi fuskar shi. Daughter, I'm sorry for everything. I've been regretted already. Duk ni ne silar halin da kika tsinci kanki. Sosai yayi tighten ɗinta a jikin shi. Tamkar zai mayar da ita a cikin jikin shi. Tamkar raɗa haka yake yi mata magana don ma kar su ji abin da yake cewa. Tunda ba kowa ya san ainihin abin da ya faru da ita ba. Cikin shashshekan kuka ta ce, Daddy, kamar ba zan rayu ba. Na sha wahala, na sha wahala sosai. Lokacin mutuwa na ne kawai dai bai yi ba, amma da na mutu, na sani, wallahi na sani, na ji a jikina daughter, na ji a jikina kin sha wahala. Da na san hakan za ta faru da ke, da ban tursasa miki akan ya sake ki ba, da duk hakan ma bata faru ba. Sai lokacin Sirish ta gane dalilin da yasa Eziyar ya mata haka. Janye ta yi daga jikin shi tare da sanya hannuwan shi a saman fuskar ta yana share mata hawayen ta yace, ina babban yayan naku? Na yi tunanin a tare da shi za ku dawo. Girgiza kai ta ɗanyi, a'a, sai zuwa anjima zai dawo. Ya Umar ne ya kawo ni. Na matsa mishi ne akan ina so na dawo gida. Sun yi pretending ne don ma kada umman sun ta gano gaskiyar abin da ya faru da ita. Allah ya baki lafiya daughter. Amin daddy. Tura ƙofar ɗakin aka yi, Momi ce ta shigo hannunta riƙe da plate mai ɗauke da farfesun nama. Da zafi zafin shi sai kamshi ke tashi. Kamshi fa, asalin kamshi. Turo ƙofar ɗakin aka yi, Momi ce ta shigo hannunta riƙe da plate mai ɗauke da farfesun nama da zafi zafin shi sai kamshi yake tashi. Ƙarasowa ciki ta yi, fuskar ta ɗan sake ta ce, ya jikin naki? Ba tare da Sirri ta kalle ta ba ta amsa mata da sauƙi momi. Miƙa ma Abu plate ɗin ta yi, ga wannan na san za ta buƙace shi. Akwai ci da na haɗa mata, bari ma na je na ɗauko mata shi. Hannu biyu Umma ta saka ta karɓi plate ɗin, mun gode sosai. Kada ki damu, duk yi wa kai ne. Ta kai ƙarshen magana tare da juyawa a hanzarce ta bar bedroom ɗin. Abu Sufyan ya lura da Siri tun da Momi ta shigo bata kalli fuskar ta ba. Ta yi hakan ne saboda ta tsani ganin fuskar Eziyar, ita kuma Momi da shi take kama, shi yasa ma ta ki kallon ta. Shafa fuskar ta yayi, Daughter? Daughter? Murmushi ta ɗan saki ba tare da ta ɗago da idanuwanta ba, sun cika tab da ƙwalla. Juyawa yayi tare da kallon Abu da ke tsaye hannunta riƙe da plate. Karɓa plate ɗin nan.
Karɓan plate ɗin yayi daga hannunta, riƙo hannun Umman Momi Azima ta yi. Mu koma kicin mu bar aiki a can. Mun bar aiki a can, idan insha Allah ma za ta samu sauƙi. A tare suka fice daga ɗakin domin dai ta ja ta. Ya rage daga Abu Sufyan sai Husana da Jihad da ke kewaye da ita. Jim kaɗan Momi ta dawo hannunta ɗauke da cup wanda ta haɗa mata kakkauran tea a cikinsa mai zafi mai kyau. A saman side drawer ta ijiye mata cup ɗin kafin ta juya ta bar ɗaki. Rishi, wai ina kika shiga ne? Kin tafi kin bar mu da tunani. Husana ce ta yi maganar, fuskar ta ɗan yamutse. Za ta ce, don Allah ki bar ta ma ta huta mana. Baki gabata da lafiya ba? Sannu sai Rish, Allah baki lafiya. Muryar ta ƙasa ƙasa ta amsa mata da amin. Abu Sufyan da kanshi ya zauna yana bata farfesu a bakinta. Cike da kulawa, ba ƙaramin daɗin shi ta ji ba, sosai ta sha. Kusan duka ta shanye, duk da Husana ma ta tsoma musu hannu. Ta dinga ɗaukar nama tana turawa a bakinta, wai ita ma ba za a bar ta a baya ba. Bayan ta kammala ya ijiye plate ɗin, ya ɗauki cup of tea ɗin nan da Momi ta ajiye mata. A baki ya kafa mata shi sosai, ta shiga tana kurɓansa kaɗan kaɗan. Amma ni ma ka bani tea ɗin a baki. Husana ce ta yi maganar tana tura mishi bakinta. Hakan ba ƙaramin dariya ya so ya basu ba. Murmushi Zari ta ɗan saki tana kallon ta. Daddy, ka bata ta sha. Cike da zolaya Abu Sufyan ya ce, na mara lafiya ne. Husana, ki haƙuri, wannan na sirri ce. Bata baki tausayi ba, kalli fa ki gani fa duk ta bi ta rame. A shagwabe Husana ta langobar da kanta. Ta saka hannuwa tana nuna mishi ƙashin wuyanta. Daddy, ai ni ma ban da lafiya, kalla ka gani. Kalla, kalli, kalli ka kalla. Kallon wuyanta ya a cike babu wani ƙashin da ya leko, amma ta ce wai a duba a ga ƙashi. Harara Jihad ta ɗan watsa mata, saboda kofin tea zaki ja ma kanki ciwo. Tir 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 da wannan hali naki. Shegen ci kamar gara. Guntun tsaki Husana ta ja, eh ɗin ina ruwanki? Yar shigar shugula ba kasa da ke ba, kin tsomo mana baki. Dariya sosai Abu Sufyan yana kallon su. Ita kanta sai da murmushi ne kawance akan saman fuskarta. Hankalinta ya kwanta sosai, ga iyayenta nan ga kuma 'yan uwanta, ga Husana sai ba su dariya take yi. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin aka yi, Abu Sufyan ya ce, wane ne? Na ce, ni ce Amrish. Ok, shigo daga ciki. Turo ƙofar ɗakin ta yi, jikinta sanye da hijabi daidai gwiwa. Waro ido waje ta yi ganin Serish, da ƙarfi ta ambaci sunanta, Serish. Wani irin farin ciki ne lulluɓe ta, har ta ma manta da Abu Sufyan da ke zaune. Da gudu ta ƙarasa gefenta, ta haura sama ta rungumo ta a jikinta. Serish, ina kika shiga ne? Ina ta neman ki. Umma ta ce min wai kun yi tafiya ke da babban yayanku. Fuskar Serish ɗauke da murmushi ta ce, I'm sorry Amrish, na yi laifi ban sanar da ke ba. Tafiyar ce ban shirya mata ba, ni kaina ban san da ita ba. Ɗagowa Amrish ce daga jikinta ta sanya tafin hannayenta ta lallafo fuskar Serish. Duk kin rame, ba da lafiya ne? Zazzaɓi nake ta yi. Gyaran murya Abu Sufyan ya yi mata. Da sauri Amrish ta sauko daga saman gado ta tsuguna tana gaishe shi. Ina kwana Daddy, an tashi lafiya, ya mai jiki? Murmushi Abu Sufyan ya sakar mata tare da cewa, lafiya lau, yaushe rabon da na sanya ki a cikin idanuwana? Ba kya son zuwa da kina gaishe ni ko? Sunan da kai ƙasa ta yi cike da jin kunyar shi ta ce, a'a, ina son zuwa. Baki ɗauke ni a matsayin mahaifinki ba ne? Da sauri ta ce, na ɗauke ka. To me yasa ba kya sakin jikinki da ni? Shiru ta yi bata ce komai ba. Daga yanzu ina so ki saki jikinki da ni. Da ke da su Siri duka ɗaya ne kuke a wurina. Duk wani abu da kike da buƙata na rayuwa, ki sanar da ni, ni kuma zan yi miki shi. Na gode sosai Daddy. Ta ambaci hakan tare da miƙewa. Serish, wayarki na ɗaki. Bari na ɗauko miki ita. Da sauri ta juya ta fice daga ɗaki. Kallon Abu Sufyan yayi. You need a rest. Ki kwanta ki huta. Zuwa anjima zan sake zuwa in duba ki. Yanzu hankali na ya kwanta. Ashe da rabon yau in yi bacci har da mamin share. Don tun da kuka tafi wallahi ban runtsa ba, sai dai bacci ɓarawo ya zo ya ɗan ɗauke ni na wani lokaci dota. Murmushi ta ɗan saki, miƙewa ya tare da kallon su su Jihad ɗin ya ce, kai, ku kuma ku kula min da ita, kada ku bari wani abu ya taɓa ta ko da sauro ne. A tare suka amsa mishi da to, kafin nan ya buɗe ƙofar ɗakin ya fice. Bai jima da fita ba, Amrish ta shigo ɗakin hannunta riƙe da wayar Serish. Zama gefen gado ta yi tare da miƙa mata waya, hannu ta saka ta karɓi wayar. Ya jikin naki? Ya jikin naki? I am feeling better now. Na yi missing ɗinku sosai.
Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinki sosai. Kullum sai na tambayi Umma yaushe zaki dawo. Allah sarki, na gode sosai da nuna damuwarki a kaina." Bayan fitar Abu Sufyan, kai tsaye ya nufi ɗakin Ammi. A lokacin Khadija da Nafisa suna a cikin ɗakinta. Suna tattaunawa ne game da bikin da za a yi, ko in ce bukukuwa. Domin bukukuwa ne aka shirya na musamman. Da sallama ya shiga ɗakin, a tare suka amsa mishi, da sauri suka soma gaisar da shi. Fuskar shi a sake ya amsa musu, suna zaune ƙasa sun lanƙwashe ƙafafuwansu. Ammi kuma na zaune a gefen gadonta. A gabanta ya tsuguna. "Ina kwana Ammi, kun tashi lafiya?" "Lafiya lau autana. Ina fata kai ma haka." "Alhamdulillah," ya amsa mata. "Da alama yau akwai labari mai daɗi akan fuskarka." Murmushi ya saki tare da cewa, "Ammi, Serish ta dawo. Yanzu haka ma daga ɗakin su nake." "Masha Allah, kai amma na ji daɗi sosai wallahi. Amma wa ya kawo ta?" "Umar ne ya ɗauko ta. Amma ya lafiyar jikin nata?" "Da sauƙi Ammi." Miƙewa ta yi hannunta riƙe da sandarta. Kallon su Nafisa ta yi. Kallon su Nafisa ta yi. "Yanzu zan dawo, zan je na duba jikin jikata ne." Miƙewa suka yi a tare, "Mu ma za mu je Ammi." Murmushi ta sake, "Shikenan, bismillah." Abu Sufyan ya shiga gaba suka fi bayan shi har zuwa ɗakin su Serish. Ba ƙaramin farin ciki Amin ta yi ba, ganin yadda Siri take ta faman sakin murmushi. Tashi Amrish ta yi daga gefen gado, Ammi ta zauna suna fuskantar juna ita da Serish. A tare suka da baki suna gaishe da ita, bayan ta amsa musu ta ce, "Ya jikin naki?" "Na ji sauƙi." Jinjina kai Ammi ta yi, "Alhamdulillah, mun gode ma Allah, haka muke so." Ta kai ƙarshen magana tare da kallon su Khadija da ke a tsaye. "Ga 'yar uwarku nan. Ɗaya daga cikin 'yan ukun Abu Sufyan ne, ba ta da lafiya." Har suna haɗa baki wurin yi mata ya jiki, fuskar ta a sake ta amsa musu kafin nan ta soma gabatar musu da su. Jikokin Modibbo ne, 'ya'yan ƙanwar mahaifiyarsu Umar. Sannan kuma nan ba da jimawa ba za su zama surukan Abba ta ɓangaren Adam da Usman. Farin ciki ne lulluɓe su. Ammi ta ci gaba da cewa, su kuma waɗannan za su bi sahun suma, wato za su zama surukan Abba. Ga Serish nan amaryar babban yayansu, ɗan wurin Fatima. Tun da Amin ta ambaci hakan ran Serish ya ɓaci sosai. Tuni ta ɗaure fuskar ta san ma babu wanda ya lura da ita. Bayan ita kuma sai Jihad, amaryar shalelin Abba wato Junaid. Da sauri Jihad ta kife kanta saman katifa saboda kunya. Ita kuma wannan mai hankali cikinsu amaryar Umar ce insha Allah. Fashewa Husana ta yi da dariya, kowa na jin kunya banda ita. "Ina so na yi magana da ita, ku ɗan ba mu wuri." An samu ta suka yi da to, gaba ɗaya suka fice daga ɗaki. A waje suka tsaya suna ta fira tsakankanin su, kun san 'yan mata. Amrish dai ta yi shiru saboda ita bata san matsayarta ba, amma ta so a ce har da ita za a ɗaura ma aure, ita ma ta zama ɗaya daga cikin amaren gidan. Bayan fitar su Ammi ta zauna ta yi mata nasiha sosai, ta kuma nuna mata ɓacin ranta akan abin da ya jiya ɗin ya yi mata. A ƙarshe ta riƙe hannayenta, "Ba zan so abin da zai cutar da ke ba. Ba zan taɓa lamunta da abin da zai cuci rayuwarki ba. Dama jiran dawowarki kawai nake yi, saboda ina so in ji ra'ayinki game da shi. Kina son ci gaba da rayuwa da shi ko kuwa a'a?" Kamar jira take, da sauri tace, "Ba na so Ammi, don Allah ku raba ni da shi. Wallahi ba zan iya rayuwa da shi ba. Ni dai kawai a sanya shi ya sake ni." Har da hawayenta. Shiru Ammi ta ɗanyi tana kallon ta kafin ta ce, "Amma fa yana son ki sosai. Wanda silar hakan ne ma ya jawo har ma ya aikata miki haka, saboda an yi ƙoƙarin raba shi da ke." Cikin shekar kuka ta ce, "Ni dai bana son shi Ammi, wallahi ya fita a raina." A jiyan zuciya Ammi ta sauke. "Shikenan, insha Allah zan shiga tsakaninki da shi." Wannan kenan. Ammi ta jima zaune a wurinta tana rarrashinta kafin nan daga bisani ta yi mata sallama ta fita. A hankali ta gyara kwanciya saman gado, lumshe idanuwa ta yayin da kwakwalwarta ke tariyo mata abin da ya faru lokacin da ya jiya din ya farmake ta. Wani irin kululun bakin ciki ne ya tokare mata makoshinta. A irin kallon da take yi mishi yanzu mara tausayi mara imani take lissafo shi, sannan kuma ba santa yake yi ba. Jikinta kawai yake so, shi yasa yake mata komai da mugunta don ma ya gama ya karar da ita kafin nan ya koma US, tunda dai ya san raba su za a yi. Yinin ranar tana kwance saman gado, a nan Abba ya same ta yayi mata ya jiki da kuma ban haƙurin abin da ya jiya ɗin ya mata, ya sake ba ta haƙuri. Ta ji daɗin yadda Abba ya nuna ɓacin ran shi kuma ya ce duk abin da yake so yanzu shine za a yi. Bayan fitar Abba, su Jihad da Amri suka dawo cikin ɗaki, yanzu kowa ya zuba mata ido yana jiran dawowar SGR ne, domin dai ba a san ina yake ba.
Wuraren ƙarfe 6 na maraice Umar ya fito daga cikin toilet, jikin shi sanye da jallabiya. Yana ƙoƙarin zama gefen gado, wayar shi dake ajiya babban miro tana soma ringing. Miƙewa ya zuwa gaban madubi ya tsaya, hannu ya saka ya ɗauki waya, ya duba mai kiran nashi. A hankali ya furta sunan shi, Rafait, kafin ya daga kiran tare da manna wayar a kunnen shi. Tun kafin ya yi magana Iziyar ya ambaci sunan shi, Umar. Cikin sanyin murya tamkar ba tashi ba. Ajiyan zuciya Umar ɗin ya sauke, "Rafait, me yasa ka tafi ka bar ni? Na san ban kyauta maka ba da na barka a wannan yanayin, amma ban ji daɗin tafiyar da kai ba. Bani da zaɓi ne Umar, ban san ya zan yi ba, ban yi tunanin zaka ɗaga kirana ba, saboda kowa fushi yake da ni. Dole su yi fushi da kai, abin da kai san ma bai dace ba Rafait. Duk in na tuna cewa ɗan uwana ne ya aikata hakan sai in ji ɗaci a raina. Me yasa? Why? Why, Rafait?" Umar, na yi da na sani. I hate myself. Ban kyauta wa rayuwata ba, na tsani kaina. Zan ba wa kowa haƙuri, in yi nesa da kowa. Waɗannan kalaman na Iziyar ba ƙaramin taɓa mishi zuciya suka yi ba. Tuni ya karaya. I'm sorry, na yi maka laifi, na ɗauko Serish ba tare da saninka ba. Don't worry about that. Ni ma na yi niyyar na dawo da ita gida. Jos ina fargabar abin da zai biyo baya ne. Rafait, ka dawo gida kawai. Ka nemi afuwan Abba da Uncle. Na san za su sauko. It is okay, zan dawo. Amma sai zuwa 12 na dare. Shikenan, I will be waiting for you. Ko bacci ba zan bari ya ɗauke ni ba. Har sai na ga ɗan uwana, na yi hugging ɗinsa a jikina. Ka dawo fa, kada ka yaudare mu, kaji? Sun jima suna waya da juna kafin daga bisani ne suka yi sallama. Yana ajiye wayar gaban miro Husana ta hango ƙofar ɗakin. Husana ta hango ƙofar ɗakin nashi, cak ya tsaya yana kallonta ta cikin madubi. Doguwar riga ce a jikinta mai baza-baza daga ƙasa, babu mayafi a kanta, da alama ma gayu aka yi mishi. Ta sauko da curly hair ɗinta. An shafa jan baki raɗau a fatan bakinta. A tsiwace ta toge tare da ruƙe ƙugunta. Ya Umar, a sukwane juyo yana kallonta from head to toe. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Cikin sanyin murya ya ambaci sunanta. Husana, murguɗa mishi baki ta yi. Ya ce, "Tofa, tofa. Halan wani laifi na ƙara yi ko?" Ɗaga mishi gira ta yi, alamar eh. A shagwabe ta ce, "Ya Umar, wai da gaske idan aka ɗaura mana aure ba da ni zaka tafi US ba? Wai a gida zaka bar ni?" Wurin wa kika ji hakan? Bubbuga kafarta ta yi, ni dai kan ka amsa min tambaya ta kawai. Jinjina kan shi kawai yayi ba tare da ya ce, "Eh, a nan zan barke, amma zan dinga zuwa duk ƙarshe." Bai karasa magana ba saboda wani kallo da ya ga tana jifar shi da shi. Kallon baka isa ba. Ya Umar, ai wallahi baka isa ba. Ko kana so ko baka so, dole ne duk inda zaka tafi da mu, to za mu tafi tare. Ƙafa ta ƙafarka. Ni da kai mutuka raba takalmin kaza. Ta karasa magana tana jefar shi da harara. Oh, haka zan tafi da ke can ɗin? Kina murguɗa min baki? Sai ka ce wani tsaranki? Ni fa in kika takura min Allah zan fasa auren ne. Turo baki dai. Yohe me ka fasa. Kai ka sani wallahi ya Umar. Maza rububina ma suke saboda kyauna. Dan ma dai kawai dai ina son ka sa ma nake kula ka. Kumshe dariya yayi a cikin bakin shi dan bai san ma ta yi tunani ko wasa yake yi mata ba. Juya mata baya yayi ba tare ma da ya ƙara tanka mata ba. Yayi tunanin za ta fita daga ɗakin ne, amma sai ya gama ta tattara bazar rigarta ta haye saman gadon shi can tsakiyar ta baje tana kallon silin. Girgiza kai, "Oh ni Umar, na ɗebo ruwan dafa kaina." Yayi maganar a cikin zuciyar shi. Ya Umar, ta ambaci sunan shi yayin da idanuwanta ke kallon silin ɗin kamar ma mai nazarin wani abu. Na'am, ya amsa mata. Ya Umar, idan aka ɗaura auren za ka kai ni America? Ni ina na kai kana America, ni ina Najeriya? To wai taya ma za a in samu ciki? Ya Umar, idan aka ɗaura aurenmu, kai kana America, ni ina Najeriya, ta yaya ma wai to za a yi in samu ciki? Ras ya ji gaban shi ya faɗi. A firgice juyo yana kallonta, hankalinta kwance ta yi mishi tambayar. Abun ya ɗaure mishi kai, mamaki ne ya kama shi. Ke, wa ya faɗa miki cewa dole sai muna tare za ki samu ciki? Yo oho, ni dai na sani ai. Ko ba ko kaza sai da zakara take samun ciki. Kaga kenan ni ma sai kana tare da ni zan. Bata karasa magana ba da gudun gaske ta duro daga saman gado ta nufi hanyar fita. A hanzace damƙo hannunta ya juyo da ita a jikin bango ya yi mata rumfa. Sai faman zazzare mishi manyan idanuwanta take yi. Saboda rashin gaskiya, daga ganin ma na nufo ki ma kika wani watsawa da gudu ko? Rumtse idanuwanta ta yi. Ya Umar, wai menene haka?
Kalli yadda ka takure ni. So nake ki faɗa min waye ya koya miki waɗannan maganganu da kike gaya min. Ko kunyata ma ba kya ji. Turo baki ta yi, babu kowa. To, na san dai ko daga yanayin da kuke ji kuna ji kamar dole dole ake saka ni, to bari in huta, na gaji ne. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?